Ni da yayana, babi na 31. Bismillahirrahmanirrahim. Ta ce, gaskiya kan malam, al'amarin akwai abun mamaki a ciki. Addu'ar mu ita ce Allah ya sanya ya farfaɗo lafiya, sai ya shaida mana daga inda yake. Abu ta leƙo ɗakin, ita ma ta tsaya ana maganar da ita. Dukkaninsu kallon Sadam ɗin suke, suna tausayawa rayuwarsa. Cikin rashin ƙarfin gwiwa suka shigo gidan. Abba ya zube kan kujera yana goge gumin goshinsa. Shi kuwa Suleiman firinji ya buɗe ya ɗauko gorar ruwa mai sanyi. A maimakon ya miƙa wa mahaifin nasa, sai kawai ya zauna kan kujera yana shan abinsa. Hajiya Fatsima ta fito daga ɗakinta, ta gansu zaune. Abba ya rufe fuskar shi da hular shi, shi kuma Suleiman da robar ruwa a hannunsa. Ganin yanayinsu ya sanyayar mata da jiki. Ta ƙaraso a hankali ta zauna. Abba ya cire hular fuskar shi yana kallonta. Mama tunda ta ga yanayin mijin nata sai ta soma hawaye. Baki na rawa ta ce, "Shi kenan mafarkin Sayyada ya tabbata ko Abba?" Ya yi shiru yana kallonta, ya ma kasa cewa komai, sai kukan zuci da yake. Kuka ta sa tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yaro, ashe dama wannan aikin ne ajalinka? Ashe dama ba ni da rabon sake ganawa da kai? Ashe babu rabon in ga 'ya'yanka? Na yafe maka Sadam, na yafe maka. Ubangiji Allah ya ji ƙanka da gafara." Ƙarar da Sayyada ta ƙwallara ita ce ta sanya duk suka waiwayo kanta. Ai tuni ta zube a gurin. Suleiman ya ƙaraso da robar ruwan hannunsa ya kwara mata a fuska. Ajiyar zuciya ta sauke, ta miƙe zaune a razane, ta sake ƙwallara wata ƙarar tana zabure-zabure. Alhaji Auwal da kansa ya zo ya rirriƙe hannunta, yana tofa mata addu'o'i. Ta dinga bin su da kallo wani iri. "Mama, da gaske kike abin da na ji kina faɗa? Dama wai da gaske ne mama? Ke ce fa kika ce min mafarki baya zama gaskiya. Yanzu da gaske ne sun kashe min mijina, masoyina, farin cikina, rabin rayuwata? Na shiga uku. Allah ka kashe ni na huta. Ba ni da sauran amfani a wannan duniyar tunda babu rabin raina a cikinta." Sayyada sambatu take tana kuka kamar wata zautacciya. Mama da ta ga tana ƙoƙarin kauce hanya, sai ta yi saurin rufe mata baki da hannunta, tana girgiza mata kai da faɗin, "Salati za ki yi ba ihu ba Sayyada. A yanzu Sadam babu abin da yake buƙata a gurinmu sai addu'a. Ita ce ƙaunar da za mu nuna masa." Da sauri ta soma faɗin, "La ilaha illallahu, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Ta dinga nanatawa tana rarraba ido. Gumi sai tsatsafo mata yake a jikinta. Cikin ikon Allah sai ta soma samun natsuwa. Ta kalli Abba a nutse ta ce, "Abba, ina gawar mijina take?" Sai a lokacin zuciyarsa ta karye, wani zazzafan hawaye ya shiga sintiri a fuskarsa. Ta ce, "Abba, ka daina masa kuka. Kana so ya samu rahamar Ubangiji ko?" Ya ɗaga mata kai. Ta ce, "To ka daina kuka Abba." Ya ce, "Na daina Sayyada. Ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki yanzu." Ta yi shiru tana kallonsa. Ya ce, "Sun kashe Sadam, sun ɓatar da gawar shi. Sayyada, neman duniya mun yi a wannan gurin ba mu gan shi ba. Sai gajiya muka yi muka dawo gida. Ki yi haƙuri, ki yi wa mijinki addu'a. Na san duk inda yake yana cikin rahamar Ubangiji." Wasu zafafan hawaye masu raɗaɗi suka shiga gudana a fuskarta. Bakinta ya dinga rawa. Tana so ta ci gaba da faɗin kalmar La ilaha illallah, amma harshen ya harɗe. Sai ta yi shiru kawai, tana faɗa a zuci. Sunkuyar da kanta ta yi ƙasa, ta ƙurawa guri guda ido tana kallo. Suleiman da ya sanya mata ido, ya ji wani kafirin kishi na kama shi. Gaskiya Sayyada na son Sadam matuƙa. Yanzu idan ya aure ta ya zai yi ya sanya ta cire son Sadam ɗin daga zuciyarta? Wani sashe na zuciyarsa ya ce, "Ka yi addu'a ma Allah, Allah ya sa ta yarda ka aure ta ɗin." Ji ya yi gabansa ya faɗi, ya kalle ta kanta a ƙasa.
Sai ya shiga zance da zuciyarsa, tana faɗa masa, ai dole ma ta aure ka, ko kuma ka ɓullo mata ta bayan gida. Kafin ki ce kwabo, labarin mutuwar Sadam ya baza garin Kaduna da kewayenta. Labarin mutuwar Sadam da rashin ganin gawarsa ya isa Dabi. Baba Ladidi sai da ta suma saboda tsananin firgici da tashin hankali. Suka dinga kuka tare da yi masa addu'a. Duka dangi suka tarkato garin Kaduna domin yin zaman makoki. Ko da Janaral ya samu labarin cewar Alhaji Auwal ya kafa rumfuna na zaman makokin Sadam, ya je ya same shi tare da faɗin ya sallami jama'a, domin shi fa yana tantama kan mutuwar Sadam ɗin. Jikinsa na bashi yana raye, don haka ma ya ƙara tura jami'an tsaro suka sake bincike a gurin da kewayen ƙauyen da al'amarin ya faru. Da jin wannan magana da Janaral ya zo da ita, sai Suleiman ya tayar da hankalinsa. Takaici duk ya ishe shi. Ya za a yi ma a ce Sadam ɗin bai mutu ba? Shi da yana da yanda zai yi, to da shi da kanshi Janaral ɗin bai kai labari ba, da har zai zo ya dawo masa da hannun agogo baya. Fitilar acibalbal ce ke haske ɗakin. Shiru baka jin komai sai kukan gyare da ke tashi a gidan. Da alama duk mutanen gidan sun yi bacci abinsu. Harira ta fito daga ɗakinsu, ta ɗauki buta a bakin ƙofa ta nufi banɗaki. Minti 2 ta fito da butar a hannu. Sai ta soma jin wani irin ihu na tashi daga ɗakin da baƙon gidansu ke ciki. A guje ta jefar da butar ta yi ɗakin babansu tana ƙwala masa kira. Kafin ma Jatau ya fito, tuni Munkaila ya isa ɗakin a guje. Sadam ne zaune ya rurriƙe kanshi da hannunsa duka biyun, yana wani irin ihu mai firgitarwa. Abunka da dare, tuni ko'ina ya dinga amsawa. Jama'ar gidan duk suka ruɗe suna salati. Jatau da Munkaila suka rurriƙe shi suna tofa masa addu'ar duk da ta zo bakinsu. Saboda tsabar yanda yake ji da ƙarfi, duk ya watsar da su, ya zabura a guje zai fita. Munkaila da yake shi ma ingarma ne, kuma ƙaƙƙarfa, sai ya tare ƙofar fita, ya tura Sadam ɗin ciki. Da ƙarfi Jatau ya ja shi ya zaunar da shi. Hannunsa ya riƙe tamtam. Munkaila ya koma bayansa ya dafa kafaɗunsa. Sadam ya dinga bin su da kallo yana masu maganar kurame. Da hannu yake magana, yana so ya ce wani abu, amma bai san me zai ce ba. Albarkacin addu'ar da suke masa ta sanya ya samu 'yar natsuwa. Ɗakin ya yi shiru sai saukar numfashinsu da sautin tofin da Jatau ke wa Sadam ɗin. A hankali Munkaila ya ce, "Bawan Allah, meye sunanka? Bawan Allah, meye sunanka?" Shi ma ya faɗi maganar da Munkaila ya faɗa. Duka suka kalli junansu cikin ɗimbin mamaki. Jatau ya dafa kafaɗarsa. Sadam ya juya yana kallon shi. A hankali Jatau ya ce, "Bawan Allah, daga wane gari ka fito? Bawan Allah, daga wane gari ka fito?" Ya sake maimaita maganar Jatau. Hansatu ta ce, "Anya kuwa wannan mutumin na da hankali?" A take ya sake maimaita maganar Hansatu. Duk sai cikinsu ya ɗori ruwa. Don har Abu ta gudu ɗakinta, cikinta sai karkarwa yake yi. Dama ita matsoraciya ce sosai, don tun sanda Sadam ɗin ya fara kurma wannan ihun take makyarkyata. Munkaila ya ce, "Anya baba, za mu zauna da wannan mutumin cikin wannan halin kuwa? Ina ga gwara kawai mu kai shi cikin gari a kai shi asibiti irin nasu." To da yake wannan magana da Munkaila ya yi ta yi tsayi sosai, ya sa Sadam ɗin bai iya maimaitawa ba, sai dai fa idanunsa kan bakunansu suna magana. In sun yi maganar da ba ta da tsayi sai ya amshe, idan kuma ta yi masa tsayi sai dai ya bi su da kallo. Haka suka dinga yi har lokacin sallah asubahi ya yi. Munkaila ya riƙo hannunsa suka fito. Tsugunnawa ya yi yana alwala, shi ma sai ya zuba ruwa a buta ya dinga kwatanta yadda Munkaila ke alwala. Munkaila ya riƙe hannunsa suka nufi masallaci. Tsawon kwanaki 3 ana bincike, ko Allah zai sanya a samu labarin wani abu da ya danganci Sadam ɗin. Duk babu wani labari.
An saka cigiya gidajen TV da rediyo, babu wani labari. Dole ta sa Janaral ya haƙura aka yi wa Sadam zaman makoki kamar yadda al'ada ta gadar. Kaftan Sale, Suleiman buƙatarsu ta biya. Al'amuransu suke hankali a kwance. Duk wannan abin da ke faruwa, Habu na kwance gadon asibiti, bai san ina kansa yake ba, domin ba ƙaramin illa Sale ya yi masa ba. Kuma cikin sojojin da suka san da yanda al'amarin ya faru, babu wanda ya yi kuskuren faɗa wa Janaral yanda al'amarin yake. Shi kuma Kaftan Sale kullum cikin shiri ya zai yi ya ƙarasa Habu, don ya san daga zarar ya dawo hayyacinsa, to zai tona masa asiri ne. Sayyada ta rame ta feɗe, kullum tana naɗe jikin Baba Ladidi tana hawaye. Ita fa cikin wannan halin duk wanda zai ce mata kar ta yi kuka, to gani take maƙiyinta ne. Ya za a yi ta rasa masoyinta a ce ba za ta yi kuka ba? An kashe mata miji, an jefar da gawarsa, kuma a ce ta kwantar da hankalinta ta ci abinci, ta yi walwala? Ai ba zai yiwu ba. Wani lokacin har mamakin mutan gidan take. Mama da Abba kamar ba su suka haifi Sadam ɗin ba. Kwana 3 kacal har sun sake suna hira da cin abinci, kai har dariya ma in ta kama yi suke yi. Ba kamar Suleiman da kwata-kwata yake nuna abin bai dame shi ba. Kullum idan za ka gan shi cikin walwala da sakewa, kuma ya sheƙa kwalliyarsa babu abin da ya dame shi. Shi ya sa take jin wani irin haushinsa cikin ranta. Duk wannan mutuncin nasa da take gani, ta daina ganinsa, kuma tana nan ta riƙe a ranta. Don har yanzu bai mata gaisuwar Sadam ɗin ba, shi ya sa ta ƙullace shi a cikin ranta. Mariya da Ummi sun zo sun taya ta jimami. Ummi har da su kuka, tana tausaya wa ƙawarta, mutuwar miji ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Amina ma ta yi kuka, amma ba kamar Sayyadar ba, domin ita ma kwana 3 har ta manta. Tana hirarrakinta, shi ya sa Sayyada ko kula ta ba ta yi ba. Ashe dama duk son da take iƙirarin tana yi wa Sadam ɗin duk na ƙarya ne, tun da gashi har ta manta tana sha'anin gabanta. Babban asibitin da ke cikin garin Jos shi suka yanke shawarar kai Sadam domin a duba lafiyarsa. Su suna ganin kamar abin da yake yi irin na masu taɓin hankali ne, shi ya sa suka yanke wannan shawarar a tsakaninsu. Al'amarin Sadam akwai tausayi da tashin hankali. Da rana zai yini ƙalau-ƙalau, amma ana cewa dare ya yi ya hau buge-buge da iface-iface, yana rirriƙe kansa. Duka gidan hankalinsu sai ya tashi. Sadam yakan ɗauki awa 1 ko sama da haka cikin wannan hali, duk sai ya jigata kansa, sannan ya jigata masu rirriƙe shi. Labari ya soma watsuwa a cikin ƙauyen. Kusan al'amarin ƙauye, abu kaɗan sai su hau zuzuta shi. Labari ya iske mai gari har fadarsa cewar Jatau mai jakai ya tsinto mahaukaci a ruwa ya kawo shi cikin gidansa, yana hana mutane bacci da daddare. Mai gari ya sanya aka kira masa Jatau ya ce, "Na ji labari daga gurin mutanen gari cewar ka tsinto mahaukaci cikin ruwa, yau tsawon kwana 5 kana tare da shi a cikin gidanka, kuma a cikin garina ban sani ba. Shin meye manufarka ta aikata wannan aiki?" Jatau ya ce, "Ranka shi daɗe, wannan bawan Allah na tsince shi ne a cikin rafi, baya cikin hayyacinsa. Na ɗauko shi na kai shi gidana tsawon kwana 3 ina masa taimako irin namu, har Allah ya sanya ya farfaɗo. Sai dai kash, a maimakon ya farfaɗo da natsuwarsa, sai ya farko cikin rashin hayyaci. Ranka shi daɗe, al'amarin wannan yaro akwai tausayi a cikinsa. Duk mutum mai imani ya gani sai ya tausaya masa. Bai iya komai, sai an koya masa. Tamkar yaron da aka haifa yau, haka yake. Kuma idan aka ce maka dare ya yi, to ya dinga ihu kenan, yana rirriƙe kai. Wannan shi ne dalilin da ya sanya muka yanke shawarar kai shi babban asibitin da ke cikin gari." Mai gari ya ce, "Wannan al'amari kai ta shafa Jatau.
Sanin kanka ne, ni ba na son wani baƙo ya shigo min gari, saboda gudun waɗannan mutane. Gashi mutane na raɗe-raɗin cewar shi yaron ma'aikaci ne na tsaro. Haka kawai ba za ka sanya a zo a tashi garina da yaƙi ba. Ina mai baka umarni ka yi maza ka fitar min da shi daga garina. Idan ba haka ba kuma, to kai ma zan kore ka daga garina. Jatau ya ce, "Yallaɓai, a gafarce ni, na san na yi kuskure. A yi haƙuri a ɗan bani lokaci ƙanƙani. Insha Allahu zan sallami wannan bawan Allahn da ke gidana." Mai gari ya ce, "An yi maka uzuri Jatau. Dalili, kai ma kana hidimta wa gari. Na baka wata 3 kacal, ka fitar min da wannan baƙo daga garina." Jatau ya ce, "Insha Allahu ranka shi daɗe. Godiya nake." Sallama ya yi da fada ya kama hanyar gida. Yana zancen zuci a kan Sadam ɗin. Ranar Litinin da sassafe suka shirya tsaf. Munkaila ya shirya Sadam cikin yadin tayabo, ya sanya masa hula irin ta Fulani. Bakin kasuwa ya fita, ya samu taxi irin wanda suke zuwa sarin kayan miya na gwari. Ya nemi alfarma gurin direba ya fitar da su cikin gari, in ya so sai su biya shi. A take suka tsadance da shi, ya je ya taho da su, hannunsa riƙe da na Sadam suka ƙaraso gurin. Ya buɗe mota ya tura shi ciki. Sadam sai kalle-kalle yake yi. Tun da ya shiga gidan Jatau bai fito ba sai yau. Kallon garin yake sosai da sosai. Kana ganinsa za ka gane bai san inda yake ba, bai ma san me yake ciki ba. Jatau ya shiga ya zauna. Direba ya kunna motar suka bar wurin. Ƙwararren likita wanda ya danganci ɓangaren ƙwaƙwalwa shi ne ya tsananta bincikensa a kan Sadam. A take ya gano Sadam ɗin ya samu matsalar ɓacewar tunani sakamakon buguwar da kanshi ya yi, ya sa ya mance kansa, ya mance waye shi, ya mance komai da komai na rayuwarsa. Ya dawo tamkar yaron da aka haifa yau, wanda komai ya gani sabo ne a gurinsa. Dr. Abdullahi ya yi wa Malam Jatau bayani kamar haka. Malam, wannan bawan Allah ba shi da taɓin hankali kamar yadda kuke zargi. Lafiyarsa ƙalau, sai dai ya samu ɓacewar tunani sakamakon wani abu da ya faru da shi na buguwar kai ko kuma makamancin haka. Yanzu babban abin da za ku mayar da hankali a kansa shi ne, ku dinga yi masa labarin abubuwan da suka gabata a lokacin da yake da tunaninsa. Kanan kuma ya zammana kullum wani na kusa da shi na nuna masa abubuwan da yake yi yau da gobe, wanda ake so ya kasance tare da shi, makusancinsa. In yana da mata, to ita za ta ɗauki wannan nauyin. Insha Allahu kuna nuna masa abubuwa da yawa za ku wayi gari guda tunaninsa da hankalinsa sun dawo daidai. Jatau ya yi shiru yana nazarin maganar likitan ya ce, "To yanzu babu wani magani da za a ba shi wanda zai yi saurin dawo da shi hayyacinsa da wuri?" Dakta ya ce, "Akwai magani, amma gaskiya mu nan ba mu da shi. Dole sai an fita ƙasar waje za a yi masa aiki. Inda yiwuwar ya dawo daidai sai ya dawo. Amma babban maganin wannan matsalar shi ne wannan shawarwarin da na baku." Jatau ya ce, "To shi kenan likita, mun gode ƙwarai. Insha Allahu za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu." Likita ya haɗa wa Sadam magani masu kyau na sanya kuzari da cin abinci. Jatau ya biya kuɗi, Munkaila ya riƙo hannunsa suka fito. Sadam sai kalle-kalle yake a gurin, tamkar wani wawa ya koma. Komai nashi babu kuzari sai dai ido. Bayan fitar su Jatau, likita ya ci gaba da aikinsa. TV da ke manne a bango na ta aiki. Ya ɗaga kanshi ya ɗan kalli TV, sai ga fuskar Sadam da kayan soja. Mai labarai yana faɗin, "Jama'a, wannan shine Kaftan Sadam Auwal, ɗaya daga cikin sojojin da aka tura aiki Maiduguri, wanda 'yan bindiga suka kashe shi suka kuma jefar da gawar shi. Yau tsawon kwanaki 7 kenan da afkuwar al'amarin. Idan da wanda ya ga wani abu da ya dangance shi, to sai ya kira wannan lambar domin ƙarin bayani."
Da sauri dakta ɗin ya miƙe ya isa bakin TV ɗin. To masu sauraro.